Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A jiya ne aka birne tsohon shugaban ƙasar Najeriya, General Muhammadu Buhari, a garin mahaifan shi Daura, a gidansa. Abun mamaki kuma, a inda yake hutawa a gindin bishiya, a nan aka birne sa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga Allah muke kuma daga shi za mu koma. Kullu nafsin za'iqatul maut. Lalle kowane mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Wannan mutuwan wa'azi ne, mutuwa wa'azi ne. Because duk lokacin da na kusa da kai ya mutu, wannan ana nuna maka cewa naka ya kusa, kwanakinka ya kusan ƙarewa. Allah yana sanar da kai mutuwa ne lokacin da wani naka ya mutu, ko na kusa da kai ko na nesa da kai. Ana so a nuna maka cewa fa kwanakinka ya kusa, kai ma naka na zuwa, kai ma za ka mutu. Kar ka shagala, mutuwan nan fa dole ne. Kowa, kowane mai rai mamaci ne zai mutu. To me ka yi tanadi? Me ka tanada wa kanka? Shin kana ɗaya daga cikin wanda yake lura da ibadansa? Abin da Allah ya aiko ka, ya ce ba a halicce ku ba kai da aljani face ku bauta min. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni wa qalu inna sami'na qur'anan ajaba. Ba a halicci aljani da mutane ba face su bauta wa Allah. Allah fa ya halicce mu ne ba don komai ba saboda bauta. Bautan nan shine, na farko shine kana sallah akan lokaci. Duk lokacin da aka kira sallah kana sallah akan lokaci. Ba ma sallah akan lokaci ba, shin kana yin sallan da ilimi, cewa ka san me kake faɗi a sallah? Ka yi karatun sallah, ka san yadda za ka gyara sallanka, ka san me za ka faɗi a sallah, ka je ka yi ilimi ko kana neman ilimi? Na farko kenan. Kana kare hakkin Allah da manzonsa? Ba ka zina, ba ka shan giya, ba ka caca, ba ka giba, ba ka annamimanci, ba ka munafurci, kana aiki iya gwargwado. Gaskiya mu gaya wa kanmu gaskiya dukkanmu gaba ɗaya. Ya kamata mu gane cewa fa mutuwan nan fa gaskiya ne. Mutuwa yana zuwa maka ne a baka shirya ba, haka kawai mutuwa zai zo ya ɗauke ka. Amma ya kamata a ce duk lokacin da kake yin abu mara kyau, ka gane cewa fa za ka mutu. Ka gane cewa wata rana fa za a ɗauki ranka. In an ɗauki ranka za a kai ka a je a birne ka a kabari. Idan aka birne ka a kabari, za a yi maka tambayoyi. Tambayoyin nan da za a maka fa, sai fa kana aiki mai kyau ne za ka iya amsa wannan tambayoyin. Da kuma idan ka shiga rahaman Allah. To, wannan tunatarwa ne wa gaba ɗayanmu, da ni da ku masu sauraro, mu gane cewa fa shi wannan duniyan nan ba komai ba ne fa. Duniya wani wuri ne na wucin gadi. Duniya ba abun ɗaukan shi da faɗi ba ne. Kar ka ɗau duniya da faɗi. Ka ɗauka cewa ka zo ne za ka koma ga Allah. Ka zo ka yi bauta, ka zauna da mutane lafiya. Ka zauna da mutane lafiya. Lokacin da ka mutu, mutane za su ba da shaidanka. Za su ba da shaidan abu mai kyau ko mara kyau a kanka. Muna fatan cewa wannan mutuwan shugaban ƙasar Najeriya, Janar Muhammadu Buhari, ya zama izina wa mu gaba ɗayanmu da kuma shugabanni su gane cewa fa talakawa da ake zalunta, Akwai fa mutumin da zaka mishi abu ya yafe maka, akwai kuma wanda ba zai yafe maka ba. Amma mu mun yafe wa Janar Muhammadu Buhari duk abin da ya yi, na yafe masa, kuma ina mishi addu'a, kuma zan ci gaba da masa addu'a. Allah ya ji ƙansa, Allah ya rahamshe shi, Allah sa yana ɗaya daga cikin 'yan aljanna. Amin summa amin. Wannan shine fatana, saboda wanda ya ce bai yafe ba, shi ma yana da haƙƙi. Ba za ka zarge shi da rashin adalci ba, saboda shi dama ɗan adam ya ce bai yi ba, Allah zai yi mishi hukunci, kuma Allah ya ce shi adali ne, zai yi adalci. So amma mu muna cikin layin mun yafe masa, kuma muna roƙa mishi Allah, Allah ya rahamce shi, Allah ya ji ƙansa, Allah ya sassauta mishi, Allah ya yafe masa kurakuransa. Mu fatan mu kenan. Waton tun lokacin da aka ce shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya rasu, wallahi tallahi jikina ya yi la'asar, wato jikina ya mutu, ba don komai ba saboda yanda na kalli mutane tun daga ranar da aka ce ya mutu zuwa yanzu, videos da nake bi nake kallo a social media, musamman Facebook da TikTok, irin abun da mutane suke tofawa, albarkacin bakinsu da mutane suke tofawa, wallahi na tsorata a ce na zama shugabannin mutane. Na tsorata gaskiya. Ina cikin layin mutanen da nake so in zama wani abu, understand? Ina so in shiga siyasa saboda in zama shugaba, amma tun da na ga irin wannan abubuwan, wallahi na tsorata. Tsoratan da na yi shine irin baƙaƙen abubuwa da mutane suke faɗi akan Janar Muhammadu Buhari. Wani yana tsine mishi, wani yana cewa wallahi idan ya rage shi ɗaya ne ya yafe masa ya shiga aljanna, wallahi ba zai yafe masa ba. Wani kuma yana tsine mishi albarka. Ba fa yara kaɗai ba, na ga wata tsohuwa tana cewa bata yafe ba. Na ga wani tsoho yana mishi addu'a mara kyau. Matasa suna mishi addu'a mara kyau, duk da cewa akwai masu mishi addu'a mai kyau. Amma wannan ya ƙara sa na tsorata sosai. Na tsorata da wannan duniya, cewa idan za ka yi wani abu mutane su yi maka tsinuwa ka mutu, gaskiya wannan abin tsoro ne. Wallahi na tsorata, na tsorata sosai. Abun ya bani tsoro. Na yi tunani, na ce haka duniyan nan take? Eh, gaskiya shugabanni, ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi ku ji tsoron Allah, ka ji tsoron bakin mutane. Wallahi bakin mutane ba kyau. Allah sa mu dace, Allah ya taimake mu. Idan namu ya zo, Allah sa mu cika da imani. Amin summa amin.